بسم الله الرحمن الرحيم.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله.
يا أيها الناس،
ألا من مشمر للجنة فإنها ورب الكعبة نور يتلألأ، وريحانة تهتز، وزوجة حسناء.
واها لها واه.
يا سلعة الرحمن أين المشتري؟ فلقد عرضت بأيسر الأثمان.
أيها الشباب، أيتها الغالية،
علقوا أنفسكم بالجنات. ما أطيب عيش المؤمنة في الجنة، للرجال والنساء.
الجنة هل من خاطر؟
يا سلعة الرحمن، هل من خاطب؟
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Juma'a ta farko a watan Ramadan ba da hijiratin Nabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1445. Juma'a babbar rana, khairu yawmin tala'at fihi shamsu yawmul juma'a, mafi alherin ranakun sati ranar Juma'a. Ranar Juma'a ranar samun aljanna. Annabi Sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Sa'id yake cewa khamsun man amilahunna fi yawmin katabahu Allahu min ahli aljanna. Abubuwa biyar duk wanda ya aikata su dan aljanna ne. Man sama yawmal jumu'a, kamar kaga yau mun tashi da azumi kuma ranar juma'a ne, wa raha ila aljumu'a, kuma gashi mun zo juma'a, wa ada mariban, to abin da ba mu samu ba yanzu gaida mara lafiya, sai kuma wa shahida janazatan, har zuwa da yanzu ba ji cewa wani ya rasu za a mai sallar janaza. To ko sallar janazan bata samu ba, ka yi ƙoƙari ka gaida mara lafiya. Man ada mariban aw zara akhan lahu fillahi nadahu munadin an tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzila. Gaida mara lafiya kawai yana baka garantin zuwa aljanna. To sannan ka yanta bawa. In ka samu yana abubuwa guda biyar sai aljanna bi iznillahi ta'ala. To sannan har yanzu yau juma'a ga wanda ba su yi kailula ba, ana suka taho masallaci da wuri, wannan albarka ne mai ɗimbin yawa. Amma ta kailula a sai irin ƙarfe 1, ƙarfe 1:30, wai na taho masallacin juma'a, I'm not serious. Yana da buƙatar ka taho da wuri. Kuma bayan Allah takaitattu za ka samu Allah yana datar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ghassala yawmal jumu'ati wa ightasala wa bakkara wa ibtakara. Ka buga sammako bayan ka yi wanka ka cuccuɗa, ka buga sammako. Wa masha wa lam yarkab, ka taho da kafa kar ka hau abin hawa. Wa dana min al-imam, ka zo ka zauna kusa kusa. Fastama'a wa ansata, lokacin da liman ya fara khutba ka saurara kai shiru, ka dace. Kanat lahu bi kulli khatwa, duk taku tun daga gida zuwa masallaci amalu sana, Allah zai baka aikin shekara. Siyamiha wa qiyamiha, azumin shekara, qiyamul lailin shekara, duk taku ɗaya. To za tattara Ramadanan da azumin da za ka yi bayan an gama Ramadan, shine azumi 6 cikin Shawwal. To ko ka san yanzu duka da Ramadan naka da sittati ayyamin Shawwal duka suna kan azumin shekara ɗaya ne tak. Da nassin hadithin Abu Ayyub al-Ansari, man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahr. Za a baka lada kaman kai azumin shekara nawa? Shekara ɗaya. Amma yanzu ka taho da wuri, kowane taku ne azumin shekara. Yanzu ka samu taku 500, za a baka ladan azumin shekara ɗari nawa? Biyar. Kuma kayi kaɗan a gurin Allah ya rayar da kai shekara 500 a irin wannan rayuwar da muke ci. Ni kam na yi siriri, ban san ko kai kayi gwabe-gwabe a gurin Allah ba. Wanda Allah zai rayar da shi shekara 500 a ciki. To kayi taku 1000 daga gida zuwa masallaci, azumin shekara nawa? 1000. Qiyamul lailin shekara nawa? 1000. Kama sai mu ta kailula zuwa masallacin, wanda mun zauna mu ta hira. Lallai juma'a ta farko kaga ta wuce mu kenan, sai mu jira juma'a ta biyu mi gaggawa. A ce in zo masallaci ba wanda ya riga ni, yawwa alhamdulillah. Ko a ce wanda suka riga ni yan tsirarun jama'a ne, alhamdulillah. Amma a ce mutum 1000 sun riga ni, mutum 2000 sun riga ni, wani irin rayuwa ce wannan? A karatu daga nan babban masallaci na garin Wawa a yau, tunda juma'a ne, juma'a ba tafsiri za mu ci gaba da shi ba, muna ɗaukar wa'insu matsaloli ne. Matsalar mu ta yau maybe za ta kai mu har sati na gaba. Wa'insu ayyuka 170 da aiki na gari a cikin Ramadan, aiki 170 da me zan aikata a Ramadana ya zama mun aiki na gari. To amma kafin nan muna da wasu ayoyi guda 10 da ayoyin duka sun fara da innal ladina amanu.
Wa amilus salihati suna nan guda 10. Za mu samu akwai a cikin suratul Baqara, akwai a cikin suratul Yunus yana nan tafe, sannan kuma akwai a suratul Hud, surar da take bin suratul Yunus kenan. Akwai ayoyin guda biyu a suratul Kahfi, sannan muna tare da suratul Maryam aya ta 6 kenan, sai muna tare da suratul Luqman, sai suratul Fussilat, sai na ƙasa muna tare da suratul Buruj, sai suratul Bayyina. Za mu fara daga sama, mu ɗauki biyu a sama, biyu a ƙasa, ya zama huɗu kenan. Sai mu sake ɗaukar biyu a suratu Al-Kahfi, sai mu haɗa Maryam da suratu Luqman, to sai ya rage mana suratu Fussilat. To na suratul Baqara Allah ce innal ladina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah mai girma da kuka ce innal ladina amanu, Allahumma zayyinna bi zinatil iman. To za mu ji wannan innal ladina amanu wa amilus salihati guda 10. Sai Allah ce wanda suka yi imani, Allahumma zayyinna bi zinatil iman, wa amilus salihat, suka yi ayyuka na gari, Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin. To innal ladina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata, kuma suka ba da zakka, lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wannan da suratul Baqara ke. Sai mu je suratul Yunus, innal ladina amanu wa amilus salihati.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Wannan na suratu Yunus kenan, innal ladhina amanu, Allahumma zayyinna bi zinatil iman, wa amilus salihat, Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat. Allah ce yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al anharu fi jannatin na'im. Ƙoramai suke gudana ta ƙarƙashin su a cikin aljanna ta holewa, aljanna ta ni'ima. Kuma Allah ce da'awahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Gaisuwan aljanna shine salam salam. Wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Sannan ƙarshen addu'ar su alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga shi alhamdulillahi rabbil alamin mecece? Addu'a ce. Alhamdulillahi rabbil alamin. To mu yawaita alhamdulillah, to bi idnillahi ta'ala Allah zai datar da mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi ala kulli hal. Irin yanayin da aka shiga ciki 2024, to babu abin da yafi alhamdulillahi ala kulli hal. Amma ce ayi zanga-zanga, to iyakaci abin da ke ka shikenan ka tafi lahira. Ayi zanga-zanga, zanga-zanga ba ita ce mafita ba. Mu koma ga Allah, ko a gaya ma shugaban ƙasa ya muku me zai muku? Iyakacin an ce an ba da tallafi a ce naira 15,000 ko 20,000 20,000, to 20,000 me za ta mun? Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Aya ta uku ita ma innal ladhina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannati Hum fiha khalidun. Lalle wanda suka yi imani, Allahumma zayyina bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin. Innal ladhina amanu wa amilus salihati, sai Allah ce wa akhbatu ila rabbihim. Akhbatu yani khada'u wa khasha'u wa sakanu wa tuma'annu wa anabu. Duk da ka duba littafin tafsiri, wa akhbatu mana suka kaskantar da kai, wa akhbatu suka yi khushu'i, wa akhbatu suka nutsu, wa akhbatu suka koma, wa akhbatu ila rabbihim. To Allah ce ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Wannan su ne yan aljanna kuma za su dawo ne a cikin gidan aljanna. Yanzu mun samu uku a sama: Suratul Baqara, Suratul Yunus, Suratul Hud. To sai guda biyu sai da mun samu rabi. Muna tare da Suratul Kahfi, akwai innal ladina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Sai kuma ta ƙarshe a Suratul Kahfi, innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Na shida, Suratul Maryam, innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Sai na Suratul Luqman, ita ce ta bakwai, innal ladina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im. Sai na Suratul Fussilat, ita ce ta takwas, innal ladina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghayru mamnun. Sai na Suratu Al-Buruj, kusa da ƙarshe kenan, innal ladina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, dhalika al-fawzul kabir. To sai na ƙarshen ƙarshe a cikin innal ladina amanu, ita ce Suratul Bayyina, innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya, jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, radiyallahu anhum wa radu an dhalika liman khashiya rabba. Yanzu wannan su ne innal ladina amanu guda 10. Kowanne ya fara da innal ladina amanu wa amilus salihat. To al'amalu salih, aiki na gari, shine aikin da aka yi shi da ikhlasi dan Allah, kuma shine aikin da aka yi akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan duk aikin da ka same shi a Qur'ani, duk aikin da ka same shi a sunna, to ana ce mai aiki na gari. Kamar daga cikin ayyuka na gari yanzu ciyarwa. Ciyarwa musamman bayan Allah da yawa suna buƙatar mai ciyarwa. To idan ina buƙatar Allah ya ciyar da ni, addu'a kawai zan ta yi, musamman na ji aljihuna ba ko sisi. A maimakon ka je gidan Alhaji wani, zauna ka ta ce Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani. Allahumma at'im man at'amani, ya Allah ka ciyar da wanda ya ciyar da ni. Wannan ya fi ka je gidan Alhaji karɓan kwasa da Allah Alhaji a taimaka min ko rabin mudun shinkafa ne. Wannan addu'ar ta fi ƙarfin haka. Allahumma, mu karanta mu ji, Allahumma at'im man at'amani, Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani. To zaka samu Allah ya kwadaitar da mu akan ciyarwa, wanda wannan karatun mun ta yi shi indai a nan masallacin ne, alhamdulillah. Ciyarwa siffa ce ta muttaki. Ga ayoyi nan daban-daban, kama daga Suratul Baqara, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, zuwa faɗin Allah mai girma da kaka wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mun karanto a Suratu Ali Imran, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. To ya siffan su yake? Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza. Ciyarwa kaga aiki ne na gari.
Yana daga cikin abin da ya kamata a sa shi a gaba cikin Ramadan. Mun je suratul layl, fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadzdzaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa. Me yake yi? Alladhi yu'ti malahu yatazakka. Ciyarwa siffa ce ta mu'minai. Innama yu'minu bi ayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujada wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Al-abrar da Allah ya siffata su, innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Sai Allah ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan. Suna ciyar da abinci, suna son abincin amma su ɗauka su bawa miskini. Kaga ya kamata a ce muna da asusun miskinai. Wa yatiman, ga abokan tafiyan miskinai su ne marayu. To da kurare da yawa zaka ga akwai asusun marayu. To ina asusun miskinai? Yanzu wani marayan ya fi wani miskinin gata. Eh, ko ba ku yadda ba? Wani marayan, ba dukkansu ba, wani marayan ya fi wani miskinin gata. To ya kamata a ce duka suna tafiya da juna ne, domin wani lokaci ana fara gabatar da wa miskini, wani lokaci kuma sai a fara gabatar da wa maraya. Wani lokaci miskini ya yi overtaking, wani lokaci maraya overtaking. Kaga da ce miskinan wa yatiman wa asira. In ka duba laysal birra an tuwallu wujuhakum har zuwa wa atal mala ala hubbihi, to zawil qurba, sai ce wal yatama wal masakin wa ibn sabili. Kaga nan yatama sun yi overtaking gawa miskinai. Da kuma faɗin Allah mai girma ɗaukaka to a cikin suratul Balad, falaqataha mal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba. Sai cewa yatiman, maraya ya sha gaban wa? Ya sha gaban miskini. To amma dai suna tare. Yatiman za maqaraba, ko Allah ce au au au, kaga an ba da khiyar kenan, in ma ka ɗauka ka ba wannan ko ka ɗauka ka ba wannan. A can kuma sai aka hada su ne, wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan, sai ce wa yatiman. Kenan an ciyar da maraya sai a ciyar da wa miskini gajiyayye ke. To ciyarwa yana daga cikin abin da Allah ya jinjina mai a Qur'ani. Al'abrar suna ciyarwa, ulul albabi suna ciyarwa, innama yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi ahdi Allahi wa la yanquduna al-mithaq, har zuwa walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. To kaga kenan al'abrar suna ciyarwa, ulul albabi suna ciyarwa, ibadur Rahman Allah ya siffata su da ciyarwa, wallazina idza anfaqu lam yusrifu. To lalle ciyarwa irin wannan lokacin yana da buƙata. To wannan shine al'amalu salih, ka samu lasisi a Qur'ani ko ka samu lasisi a hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nas afshu salam. Kaga yana sallama yana daga cikin ayyukan na alkhairi. Wa at'imu at'am, ku dinga ciyar da abinci, ku dinga ciyar da abinci. Wasilul arham, ku dinga sadar da zumunta. Wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. Za ku shiga aljanna da amincin Allah. Kaga ko? Za ku shiga aljanna da amincin Allah. Yana da muhimmanci duk abin da za mu samu a littafin Allah ko a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aiki ne na gari. To kada cika ku da maganganu, ga ayyukan a gaggauce. A yau ko da mu ɗauki ayyuka 100, a sati mai zuwa sai mu cika 70 da. Wannan littafi ne takaitacce da Muhammad bin Salih Munajjid yayi a ayyuka 173, amalan salihan fi Ramadan. Daga cikin ayyuka na gari da zaka yi su a Ramadan, amma ba sai lalle a Ramadana ba, su koyaushe suna nan. To amma a Ramadana shine lokacin da ake buɗe kofofin aljanna, Idza jaa Ramadan futihat abwabul janna. Ramadan yana shiga sai a buɗe ƙofofin aljanna. To aiki na ɗaya, sallar farilla. Kuma fiyayyar sallah ita ce sallar asuba ranar Juma'a cikin jama'a. Ya sallar da bayan Allah suka yi yau ɗin nan, kuma wallahi wani ya makara. Ana ce ma wallahi wani ya makara, ba da shi aka yi fiyayyar sallah ba, yana nan yana bacci. Wala haula, din ma mun samu ruwan sama ko? To da ka zauna a ɗakin ka ji ko baccin ma zai ma daɗi. Ka ta kwanciyan baccin ba zai ma daɗi ba. Duk gumi ne zai, ko dai mu baki ne, duk gumi ne zaka ji jikin mutum yana yi in dai ba wuta. Amma akwai wuta ka sa AC, masha Allah tabarakallah. Sai dai kuma mara ko wala haula wala quwwata illa billah. Duk yanda aka je ba baka tsira ba ke. Sallar farilla, to mu kiyaye sallar farilla cikin jama'a, musamman sallar asuba, musamman sallar la'asar, musamman sallar isha. Wannan sallolin suka fi muhimmanci. Sallar asuba in kai ta cikin jama'a za a baka kaman kayi dare gaba ɗaya kana sallah. Sannan sallar isha in kai a cikin jama'a za a baka kaman kayi rabin dare kana sallah. Sallar la'asar kuma ta wuce ka fala haula wala quwwata illa billah. To sallan farilla na ɗaya ke, kuma sallan farilla tana kaiwa zuwa ga aljanna. Ya Rasulullah, ara'aita idza sallaitu al-maktubat wa sumtu Ramadan wa ahlaltu al-halal wa harramtu al-haram wa lam azid ala dhalika shay'a, adkhulu al-janna? Adkhulu al-janna? Qala na'am. In kai sallolin farillai, kai azumin Ramadana, ka halatta halal, ka haramta haram, zan shiga aljanna ya Rasulullah? Ce na'am. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man sallal bardaini dakhala aljanna. Okay, akwai wani karatu da muka yi musamman sallah da aljanna. Okay, sallah da aljanna. Kamar wancan shekarar mun karanta shi a ƙarƙashin qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, zuwa walladhina hum ala salawatihim yuhafizun ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Abu na biyu, azumin Ramadana yana daga cikin ayyuka mafifita da muke a cikin wannan wata. Domin da zaka cire azumi, to sai Ramadana ya zama daidai da sauran watanni ke. Abu na uku, salatu tarawih, ko ka ce mata qiyamu Ramadan, ko ka ce mata salatu tahajjud, duk yanda ya sawwaka. Kuma musamman kai tare da liman, ana baka lada kaman kayi tsayuwan daren gaba ɗaya. Man salla ma'al imami hatta yansarifa husiba lahu qiyamu layla. Ya kamata ya zama lalle muna kiyaye qiyamul layli. Abu na huɗu daga cikin ayyuka na gari, ta'jilul fitri, gaggauta buɗe baki. Ce rana ta faɗi to ka gaggauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa su taron annabawan umarce su da gaggauta buɗe baki. Abu na biyar, ta'khirus suhur, jinkirta cin abincin sahur. A jinkirta can irin ƙarfe 5 da wani abu. Ba wai ka yi sahur tun ƙarfe 4, wannan ba sahur ake ce mai ba. Ka yi sahur tun ƙarfe 3, a'a, ka samu abin da za ka ci kamar ƙarfe 5. Kaga har 5 da kwata ma duka ana cikin lokacin sahur. Lokacin ku a nan ya bambanta da namu sosai sosai. Za ka samu tazaran kusan minti 20 ko kusan minti 30. Mu a can har an yi sallah, a nan kuma ake cewa to Allahu akbar, Allahu akbar, ake kiran sallah. A can sai sun gama ɗame ya ce to ai mu yanzu an sha ruwa lafiya, sai za mu sha dai tukunna. To jinkirta sahur kuma, ko ka san mafificin abincin sahur? Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da Abu Hurairah ya rawaito ya ce ni'ma sahuril mu'mini tamr, ma dalla da abincin sahur ɗin mumini dabino. Oke, abincin sahur ɗin mumini. Kama ka gan baka kai can ba, kar ka azumi ka zo ka mutu ka ce a gurin wa'azi ka ji. A'a, ba na ce wai lalle dabino kawai za ka ci ba, ka ci abin da za ka ci ka ɗan ɗora da dabino. Lokacin buɗe baki ba kana cin dabino ba, shi ke ka ce alhamdulillah. A maybe sai ka samu lomomi kuma ka ɗora kai, kunu, tea, Menene menene? Eh, har rogo na ga ana sayarwa ko? Wani suna buɗe baki da rogo. Ce o'o, rogo to ba zai makale mutum koya ne? Ban san daɗin rogo da azumi ba. To almuhim duk koma menene, za ka iya sahur da shi, za ka yi buɗe baki da shi. To amma an fi so a yi da dabino, buɗe baki da dabino, a sahur ma da dabino. Abu na shida, idan an yi witiri, wannan yana daga cikin sunnoni mantattu. In an gama witiri ka ce subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus. Na ukun rabbul mala'ikati war ruh. To da yawa wani zaka je yana subhanallahi ne an ƙara sallan witiri. In an yi witiri an ƙara ce subhanallah ko astaghfir, ya fi yin su can cikin dare. To kaga ya koma gida yana sunna ratiba na bayan sallar isha. To a cikin Ramadana ya kamata mu kiyaye wannan sunna na bayan sallar mai isha. To sannan kuma raka'a biyu kafin sallar asuba. Wannan su ne sunanun rawatib guda goma sha nawa? Guda 12 ke. Azahar tana da shida, magariba tana da biyu, takwas kenan. Isha tana da biyu kafin, amma na magariba bayan, ba na kafin din ba. Na kafin magariba ba ta da ƙarfi, amma na bayan magariba sai bayan isha ko bayan isha, bayan magariba yau bayan isha, sai kuma kafin asuba. Kafin guda biyu ne ke, kafin asuba da kafin azahar, sunanun rawatib. Abu na takwas da ya kamata mu kiyaye, salatu duha, sallar walaha. Yana da muhimmanci. Inda za ka yi raka'a huɗu, man sallar duha arba'an wa qabla al-ula arba'an. Inda za ka yi walaha raka'a huɗu, kafin sallar azhar ka yi raka'a huɗu, sai Allah ya gina maka gida cikin gidan aljanna. Jama'a aikace kaman aljanna ne ba masu, mun fi san aljanna da baki, kuma zai wahala ka samu aljanna da baki kawai. Walaha raka'a nawa? Hudu. Kafin azhar raka'a huɗu. In kai wannan combination, Allah yana gina maka gida cikin gidan aljanna. Walaha tana da falala, falaloli ma ba falala. Akwai littafi da aka rubuta kawai salatu duha. Wani ce wai akwai littafi ne akan sallan walaha, na ce eh, wai in bashi aro, ce in bawa abinda na zo da shi daga Mamlakatul Arabiyya Saudiya in ɗauka in baka, sai ka ce ya ɓata. Ce an koya mun hankali. Wannan littafin a Najeriya zai maka wahalan samu. To kawai ɗauki littafi na baka. Ce to a to mai photocopy. To maganar da bai ƙara mun ba kenan har muka tafi. Kaga he's not serious. Inda serious ne ce to zai yi transfer kuɗin photocopy a gurin mai photocopy. Ni kawai dai in bata, in taimaka in bata. Amma kawai in kai sai a yi photocopy, shi zai zo ya karɓa daga baya. Salatu duha mafi karanci kai raka'a biyu. Inda zaka fito daga gida ka zo masallaci don kai sallan walaha, wannan yana daidai da ladan umra. An gane? Ka fito daga gida ka yi alwala ka zo masallaci don kai sallan walaha, yana daidai da ladan umra. Amma zai zama da wahala ce an ba mu kujeran umaran ne, wani ya ce baya so kujeran umara. A ce hukumar alhazai ko gwamna ya baka kujeran umara, karbewa ke da gudu har Allah ya sassaka. Masha Allah. To ga umaran talakawa ba ma yi. Mun kusan gurin da za mu je mu ɗan yi yawo mu ci kaji. Amma kaga nan daga gida zuwa masallaci wa zai baka kaza? Ba komai, dirai ne kawai. To kai din insha Allah kana da ladan umara. Abu na tara, sadaka. A yawaita sadakoki a cikin Ramadan. Karka ce sai Alhaji wani, kai ma ka bayar. Mafificiyar sadaka ita ce juhudul muqil, ƙoƙarin wanda ba shi da shi. Bal ma naka sai ya fi nashi, shi Alhaji ke. Abu na goma, mu yawaita tahlil. Ka yawaita la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka yawaita la ilaha illallah, la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu dhikri la ilaha illallah.
Wa afdalud du'a alhamdulillah, mafificiyar addu'a alhamdulillah. To a yawaita tahlil, musamman irin yanayi da ɗan Najeriya ya fara shiga ciki, ya yawaita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ka yawaita la ilaha illa Allahul azimul halim. Amma abin mamaki, ɗan Najeriya yana fama da damuwoyi, amma bai iya la ilaha illa Allahul azimul halim ba. Ya gwammace ce malam ya taya shi da addu'a. In haka ne wallahi muna da aiki jajawo sosai. Kai baka iya addu'a ba sai dai malam ya ma addu'a. Oke, malam ko liman gatan wa? Gatan kowa. Oke, kowa ya taso liman liman. In an ma haihuwa a gida liman, in an ma mutuwa liman, in za a yi aure a zo gurin wa liman. Kai daidai daga yanka kaza wannan. Kaza in za a yanka sai a ce a kai wa, saboda dai an gama rena liman. Ko a ce a kai wa malam, malam shine zai zauna yana yanka muku kaji. A'a, bai dace ba. To zai zama abin mamaki wai baka iya du'a'ul karɓi ba, addu'ar damuwa. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kaga kamar ina yi kenan ko? Ba numfashi ba gargada. To kai ma if you are serious kana da damuwoyi, ka riƙe wannan addu'a ka tai, zaka ga Allah yana maka buɗi. Abu na 11, mu lizimci tasbihi. Kuma tasbihi yana daga cikin mafita daga damuwoyi. Ka duba annabin Allah, annabi Yunus. Allah ya ce me? Falaula annahu kana minal musabbihina. Wallahi da baya cikin masu tasbihi, lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Da ya zauna cikin kifin nan har kiyama ta tashi. To kaga mu mu zauna cikin tsadan shinkafa har kiyama ta tashi, ina ga shi yafi sauƙi ko? Eh, tsadan shinkafa ce ta tafi ta tafi kenan. Fetur ya tafi ya tafi kenan. Kayan masarufi khalas. Irin dan Peak Milk ɗin nan da zaka samu, kamar ni in zan tafi makaranta, in ba zan je gida ba zan yi sai Peak Milk bim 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 in kwankwaɗe shi. Shi na maimakon abincin rana ke. Yanzu in siya mana. Da 200, 220. Yanzu kuma fa ni rabona da shi tun yana 200 da, yanzu a ce maka wai ɗari nawa? Eh, ɗari nawa? 800. Wayansu ma suna ce har da 50. 800. To ba gwanda in ci zogale ba? Ci zogalen naira 100 kawai ka sha ruwa, alhamdulillah. To ka duba yanzu ya tafi kenan, madara ta dawo kuma irin na da. Yanzu ka duba a 1980s, yanzu wannan 800 shine zai siya maka katan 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 katan. 1980s ni ina gani gashi na ido na, babana zai siyo katan katan na madara, kuma sai aje shi a ina? A falo kawai, katan katan. Sannan kuma zai siyo Bournvita shi ma katan katan. A lokacin ba sayan sachet. Ga ma yanzu fa, eh, sai a bani sachet ɗaya na Peak Milk, sai kuma a bani Ovaltine. Sachet nawa? Sai ce sachet ɗaya kawai, ɗaya shi kenan. Da me? Top Tea na naira nawa? Na naira 50. Kaga kwalli biyu ke. To rayuwar ta fara canjawa ke. To lalle mu lizimci tasbihi sai Allah ya yaye mana. Ka duba addu'ar Annabi Yunus, la ilaha illa anta, sai ce me? Subhanak subhanak inni kuntu minadh zalimin. Mu lizimci tasbihai ga sunan daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ɗayan ku zai gajiya a rana ya samu lada 1000, lada 1000. Inda mu ne za mu fi ganewa da dala. Ce ɗayan ku yanzu zai gajiya ya samu dala 1000 a rana. Inda yanzu ne maybe manzon Allah da dala zai misali. Na mutane 'yan duniyan nan sai hankali. Amma can su sun fi gane lada ne. Sai wani ya tambaya Rasulullah, ya mutum zai samu lada 1000? Ya ce ya yi tasbihi 100 sai a bashi lada 1000 ko a kankare mai kurakurai 1000. Ka duba ce a rana ɗaya ka samu dala 1000, dala 1000. Dala ɗaya yanzu tana nawa? Naira 1,500. Kaga kana da zero nawa? Zero uku. To bar shi a gurin. Dala 1,000.
Da 500. Ok, 500. Zero biyu kenan. To na dubun nan dubu sai ka ɗauko shi sai ka sa shi a gaba. Yanzu kana da zero biyu, sai kuma na dubu kana da zero nawa? Zero nawa? Hudu, dubu. One, two, ok, zero uku kenan. To ga zero biyu, ga 15, sai kuma ga zero guda nawa? Biyar. To sai ka duba mun ya kai nawa kenan? Ya kai nawa? Miliyan 1? Miliyan 1 ko miliyan 15? Miliyan 15. Eh, haka ne?
Zero biyar ne, miliyan 1 da dubu ɗari.
1,500,000 ke. Haka ne. 1,500,000. Zero uku a can, sai zero biyu da suke da tare da biyar, sai kuma one. 1,500,000. Yanzu a cikin wa zai gajiya kullum a ce 1,500,000 yana shigo mai? Ba wanda zai ki haka. 1,500,000. Kafarka a mimmike kawai. Za ka yi receiving alert bibin bibin bibin. Sai a ce to ka samu credit na 1,500,000. Ai kaga ba wanda zai ki haka. Kama tun da lada ne mafi yawanci kaga ba za mu yi ba. Wallahu musta'an. In dai kuɗi ne za mu yi, amma lada ne ba zai biyo ta taɓe mana ke. Ya kamata mu dinga samun lokaci na tasbihi. Abu na 12, dozin ɗaya kenan, mu samu lokaci na tahmidi. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Idan muka gode wa Allah da yawa, shi sai Allah ya ƙara mana. Mana godiya mabudi ne na samun ƙari ke. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. To mu yawaita alhamdu. Abu na 13, mu yawaita kabarbari. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ka zauna kawai kana takabbara, ibada ce mai zaman kanta. Ba wai sai an burge ka ba ne ce Allahu akbar, Allahu akbar. A'a, ibada ce mai zaman kanta. Ga gurare nan da yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shar'anta mana kabarbari, kuma wallahi ba ma yi. Na fara tattara su. At-takbir siyahu wa alfazu. Kabarbari sigogin da lafuzan. Ka duba yanzu sahabbai suna tafiya sai suka yi hawa. Me suke a hawa? Allahu akbar. To amma mun muna tafiya muka zo hawa, me muke yi? Ai ba musamman an zo hawan ba ko? Kawai bacci muke yi. Da ya kamata sai lura an zo hawa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In an hau mota akwai du'a'ur ruku, addu'ar hawa. Bismillah, alhamdulillah, subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sai alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Muna yin shi ko? Yawanci zaka ga muna hawa abin hawa ba mu iya wannan addu'a. Subhanakallahumma. Okay, yanzu wannan addu'ar ta ɗauko maka me? Tasbihi da tahmidi da takbiri. Subhanakallahumma inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. To kabarbari ga sunan da yawa, mu lizimci kabarbari. Yanzu wannan tahlil da tasbih da tahmid da takbirin kana su ne za su baka subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan kalmomin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce li an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shams. Ya fi son wayannan kalmomi fiye da duniya da abin da yake cikin duniya. To ya rage mana. Abu na 14, mu yawaita la haula wala quwwata illa billah. Domin wannan kanzun min kunuzil janna, taska ce daga cikin taskokin aljanna. La haula wala quwwata illa billah. Ga gurare nan da yawa da muke mu'amala da la haula wala quwwata illa billah. To ita kanta kawai ka zauna kana ta la haula wala quwwata illa billah, kai ambatan Allah.
Amma mu a gargajiyance yana cewa la haula ba kya maganin yunwa. Akwai rashin sanin mahimmancin la haula wala quwwata illa billah. Abu na 15, a duk lokacin da zaka ji mai kiran sallah ya fara kiran sallah, at-tardidu ma'al mu'adhdhin, ka bi shi, ka bi shi har ƙarshe, yana daga cikin ayyuka na alkhairi. Sannan ka bi shi kai salati, kai addu'a, addu'ar ka ana karɓa. Sannan ka bi shi, Allah mai girma ɗaukaka yana baka aljanna. Abu na 16, mu yawaita istighfari, al-istighfar. Musamman yanzu zaka samu laifukan mu sun yawa, to mu yawaita astaghfirullah wa atubu ilai, mu yawaita astaghfirullah, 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 mu yawaita astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilai. Ga istighfari nan da faɗi faɗin shi, mu kama shi, za mu kai gaci. Irin na sallah, Allahumma ighfirli warhamni, wanda muke dai a cikin sallah, mu kama shi, za mu ga buɗi insha Allah. Abu na 17, mu kama addu'o'i. Da wannan Allah ya kawo ayar amsa addu'a tsakiyar ayoyin azumi. Aya ta 186, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. To lalle mu kama addu'a, bi idnillahi ta'ala Allah zai amsa mana. Bayan mun amsa kiran Allah, bayan mun yi imani da Allah, to kana roƙon Allah, Allah zai baka. Abu na 18, mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin salatin da ya karantar. Domin akwai salati gangariya da ya zo mutawatir daga gurin sahabbai daban-daban. In ka duba littafan da aka yi su akan mutawatir, kaman Nazmul Mutanathir min al-Hadith al-Mutawatir, kaman Qatful Azhar al-Mutanathira na Imam Suyuti, kaman littattafan da aka yi akan salati, kaman Jala'ul Afham fi Fadli Salati was Salami ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khairil anam, za su gaya maka hadisi ne mutawatir. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Mana nan gefen yana ɗauke da abubuwa biyar ke. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan siga ne daga cikin sigogin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To musamman a yau Juma'a mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma salati yawaita shi mabudi ne ga al'umma. In muka yawaita salati sai Allah ya yaye mana damuwoyinmu. Kamar ka zo ka ce wani salati, eh ga wani can wai salatul fatihi lima ughliqa, wai tafi salatin da manzon Allah ya karantar. A ya za ce abin da manzon Allah ya karantar ka ce na wani ya fi nashi? Ko kaɗan. Mu kama salati gangariya da za ka same shi a Sahih Bukhari, salati gangariya da za ka same shi a Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, Musnad Ahmad, Musnad Al-Humaydi, Musnad At-Tayalisi, Mustadrak na Hakim, Mustakhrajat, Al-Ajza, Kutubul Ahkam, Kutubul Adab, duka littafan hadisi wannan salatin da aka samu. Amma wancan shi za ka iya samun shi a wani gurare, amma ba wai da lafazin da suke yi ba. To kaga ba zai ɗauko mana wannan ya ce shi ne wancan ba. A'a, mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Safiya da maraice ka dinga yin goma goma. In kai salati 10 da safe, 10 da maraice, ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka same shi gobe kiyama. Abu na 19, mu dinga yawan karatun Qur'ani, tilawatul Qur'an, karatun Qur'ani. Yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tare da malaika Jibril a Ramadana, mudarasatul Qur'an, karatun Qur'ani, mudarasan Qur'ani. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nasi wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fayudarisuhu al-Qur'an. Mudarasan Qur'ani.
Wannan ya karanta mana saurare, wancan ya karanta mana saurarawa, shine mudarasa. Amma ba irin yadda za a zo a raba kowa ya karanta wuru-wuru kenan, wannan ana ce mai wuru-wuru. Amma ka karanta mana saurare, wancan ma ya karanta. Wai muna so mu sauke a cikin minti 10, to sai a kamo adadin alaramomi, ko a bashi shafi uku uku, huɗu huɗu, ko shafi biyar biyar. Shafi biyar biyar iya adadin alaramomi, iya adadin shafinan Qur'ani. Kaga kowa yana karanta minti 10, wai mun sauke ke. Kun sauke me? Me kuka sauke? Waye sauke? A ina aka sauke? Bai sauku ba. Amma da wannan zai karanta mana ji, wancan ma ya karanta mana ji, wancan ma, wancan ma. Wannan shine mun sauke ke. Tilawatul Qur'an. Malalla dinga karatu mai kyau. Musamman alaramomi a Najeriya, sai ga suna irin wani karatu. In ka tambaye shi yana cewa yana warshu. Ce wani warshin kake yi? Wani warshu? Warshin ina? Ina. Sai ka ji a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan karatu ne? Billahi alladhi warshu ba haka yake karatu. In kana so ka gane ya warshu yake karatu, dan Allah kai sacin ka ɗauko karatun Mahmud Khalil Al-Husari. To a lokacin ne zaka ga gangariyan warshu. Ce okay, haka ake warshin ma kenan. Amma alaramomi a Najeriya kaman to sai dai Allah ya gafarta mana. Tilawatul Qur'an. Da ma sababbin alaramomi da suke tasowa zaka ji karatunsu daidai da daidai. Amma tsofaffin alaramomi karatunsu yana nan har yanzu yadda yake. Abu na 20, tadabburul Qur'an. Okay, ana karanta mun Qur'ani dinga lura. Okay, me yasa Allah ya ce kaza? Me yasa aka kaddamar da kaza? Me yasa ya zo kaza? Allah ya ce ilaihi marji'ukum jami'a wa'adallahi haqqan. Okay, ilaihi. Ya Allah ya ce ilaihi, me fa'idan ilaihi? Yani ilaihi wahdahu. Mana manzon Allah bai shiga ba ke. Ilaihi, mala'ika Jibril bai shiga ba, Allah ne shi kadai. Okay, mu dinga karatu muna tadabburi. Abu na 21, mu dinga haddan Qur'ani, hifzuhu, ka haddace iya abin da Allah ya sa zaka haddace. Yana daga cikin abin da zai ƙarfafa maka gwiwa cikin Ramadan. A maimakon aje ƙarƙashin bishiya wanda abu masallaci a tattakara, sai dai mata sun fi ƙoƙari. Za ka an buɗe makarantar mata, za ka ga suna halatta. Amma an ce an buɗe na maza, su ma suna halattan ko? Ba ga nan ba da aka buɗe maza su dinga zuwa ana karatu, ana karatun da su, ana karatun da su. Kaga ko? Duk sati ana karatu a nan, ana karatun Muwatta. Amma mutum nawa yake zuwa? Kaga sai ɗalibin ilimi ne ya damu da karatu. Abu na 22, mudarasatuhu. Can tilawatul Qur'an. Ka sanya Qur'ani ya gaba ka ta karantawa. A ce ka sauke so ɗaya, ka sauke so biyu, ka sauke so uku, ka sauke so huɗu. In ka yi kama kanka. To idan ba za ka iya karatu mai yawa yawa ba, ka san in Allah ya hana ka wani abu, Allah yana buɗe maka wani guri kuma. Oke, kai baka iya takara sosai ba. Kafin a ce ka karanta sura ɗaya, abin yana baka wahala. To bawan Allah, ka iya qul huwallahu ahad? Ka iya qul huwallahu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wallazi nafsi biyadihi innaha la ta'dilu thuluth alquran. Qul huwallahu ita kadai tana daidai da one third na Qur'ani. One third izu nawa kenan? 20. To kaga ka karanta ta, ka sake karanta ta, ka sake karanta ta, yana daidai da nawa kenan? Complete Qur'ani. To sai dai wanda zai karanta complete Qur'ani, iya adadin ladan shi kuma ya fi naka. Domin kowane harafi lada goma goma. Kaga nashi adadin quantity zai fi naka. To amma dai kai ma yadda ya je, wallahi ni ma nan zan je. Kuma ka ce ƙarya ne, ce ba zan je ba. To sai an je gaban Allah kuma sai ka ga maybe ina gaban ka ba. Da qul huwallahu ba. Ga wani sahabi can ma ya riga mu. Ce hubbaka iyyaha adkhalaka aljanna. Sanda kake ma wannan suran ya shigar da kai aljanna. An gama. Ka karanta ta so 10 sai a gina maka gida cikin gidan aljanna. To kaga yanzu ka karanta suratul Baqara, shi sai a gina maka me?
Ka ƙara da Ali Imran, ƙara da suratul Nisa'i, ƙara da suratul Ma'ida, sai a karanta, sai a rubuta maka me? Ya ce kowane harafi lada 10. Amma qul huwallahu ita kadai karanta sau 10 sai a gina maka gida cikin gidan mai aljanna. Kaga wani hanin ma baiwa ne. In Allah ya hana ka wani abu, sai Allah ya baka wani abu. To sai dai mutum ya zama shashasha ga sorogo. Suna cewa ga sorogo in baka me, a bashi me, a bashi bawo. Shi ya ga sorogo kuma sai a fera bawon sai a bashi. Shi mai fa'idanta da shi. To maybe akwai sabon technology, bawon rogo ana amfani da shi. Tun yanzu har tanda ga kunan da tandoji manya-manya, ce a wannan kuɗi ne ba a gurin, wallahi kuɗi ne. Zaka sun zo sun tace tanda suna sa a buhu-buhu, mota-mota, roka-roka, za a tafi da shi ina? Gona. Kudi ne. Duk buhu ɗaya na tanda sai a ce maka naira dubu kaza. Ce ok. Amma kaga ko a nan kamar technology bai zo muku ba ne ko? Wani ya je ya koyo ya gani, ya shigo gari, wallahi zai kuɗi da tanda. Tanda kawai ka ta tarawa sai ka kai kuɗi, masha Allah. Na?
Bola.
Bola. Juji. To maybe ga sorogo in baka bawo, maybe bawon shi ma yana da amfani ke. Abu na 23, tafsirul Qur'an. A mu dai kama Najeriya, alhamdulillah, ba lokacin da aka fi tafsiri fiye da me? Fiye da Ramadan. Kowa ka taba shi tafsiri, tafsiri. Da wanda ya iya jan baki, da wanda ma bai iya ba, da wanda ya iya khutbatul haja, da ma wanda bai iya ta ba, da wanda ya iya jin ayoyi, da ma wanda bai iya jin hadisan ma bai iya jin shi ba, to duk wai masu tafsiri. Okay, wani abu sai Najeriya. To kaga bai kamata a ce kowa, to ya kamata zan yi kuma in zauna yau in yi bincike tukunna, in bincika me zan karanta tukunna. Amma ka ji wasu ayoyi ana jan su kai daga khutbatul haja ma kawai ya faɗi. Daga khutbatul haja bai iya ta ba, kuma yana yin ta kullun da kullun amma bai iya ta ba. To karatun tafsiri, tafsiri ba labaruka ba, tafsiri, tafsiri. Kuma sai ka duba littafin malaman tafsirin, to shine zaka ga okay, wannan tafsiri ne ko dai shaƙatawa ne. Wa ta'limihi, karantar da Qur'ani. Wannan yana da kyau a wasu gurare da suke yi. In ma ba za a yi tafsiri ba, za a zauna ta karanta Qur'ani. Mu ce to za mu karanta ayoyi 5, zan karanta a karanta, zan karanta a karanta. Yana da muhimmanci, khususan al-Fatiha lis-sighar, musamman karantar da Fatiha ga yara ƙanana. A zauna dan karatun Qur'ani. Abu na 25, at-tauba, mu yawaita tuba ga Allah mai girma da ɗaukaka. Ko mun san ya allazina amanu ta ƙarshe ita ce wacce? Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Za mu zo a cikin suratul mu'minun, wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Abu na 26, birrul walidaini, mu kasance masu biyayya ga iyaye, musamman mahaifiyarka. Musamman mahaifiyarka. Mana haqqun nasi bi husni sahabati? Qala ummuka. Wa yafi cancanta kyautata mata ya Rasulullah? Ce mahaifiyarka. Abu na 27, silatul rahimi, sadar da zumunta. Domin ta zumunta tana rataye da al'arshin Allah, tana cewa duk wanda ya sadar da ita Allah ya sadar da shi, duk wanda ya yanke ta Allah ya yanke shi. Abu na 28, silatu asdiqail abawai, ka dinga sadarwa ga abokanan iyayenka. Yau kaga abokin babanka ka gaishe shi, a kaga kawar mahaifiyarka ka gaishe ta, to ka dinga zuwa ma kana gaishe su, yana daga cikin mafificin biyayya ga Allah. Kamar yawancin iyayen suka rasu khalas, abokanansu da ƙawayensu ba lalle muke darashta su ba, 'yan zamani ke. Abu na 29, ikramu dhaifi, girmama bako. Ka girmama bako yana daga cikin aiki mai falala. To kuma musamman a Ramadana zaka samu ɗaliban ilimi ana girmama su ko? Kaga yanzu mu baki ne. Ka duba mutum ya zo sai a kawo mai kaza, a kawo mai kaza, a kawo mai kaza, a kawo mai kaza. Abubuwan da maybe a gida ba lallai ka same shi ba.
Ba lallai ba. Yanzu ni a gida ba lallai ce wato yanzu zan sha tea, ina da madara tawa ta kaina, ina da Ovaltine nawa na kaina, ina da kaza nawa na kaina. In dai na siya, to maybe na gidan ne gaba ɗaya ko su ɗiba ɗiba. To amma yanzu wannan nawa ne kawai. Ce okay. To kaga an girmama bako, bako shi kuma ba zai dinga gunda bakin shi ba, sai ya ce me? Allahumma barik lahum, du'a dhayfi li sahibi ta'am. Allahumma barik lahum fi ma razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Za ka samu ɗaliban ilimi ga sunan an baza su a ƙasa har wajen ƙasa ma. Kuma musamman ɗaliban ilimi za ka samu ana musu tarba mai kyau a gurare daban-daban, gwargwadon ƙarfin mutanen gurin da ya gwargwadon hoɓɓasansu. To lallai su baƙi nasu addu'a, Allahumma barik lahum fi ma razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Shi ubbaifi shine raka baƙo. Eh, baƙo ya tashi zai tafi, ka raka shi, ko baƙo zai zo ka tarbo shi. Eh, ka duba su bayan Allah, muna tahowa ashe sun je can wajen dam site suna jiran mu mu taho. Ce okay, can dam site. Okay, kaga wannan aiki ne mai falala sosai, raka bako da kuma tashiye. To maybe za mu tsaya kan abubuwa 30 kenan. Na ɗauka za mu iya kaiwa 100, ashe abun ba zai kai ba. To maybe muka zo sati na gaba shi za mu ci gaba da shi. Ina da wayansu abubuwa 170 da ayyuka da za mu yi su a cikin Ramadan. To kaga 30 ɗin nan insha Allah ina ga sun ishe mu. Allah mai girma da kuka ya datar da mu fi dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka fi'l al khairat. Allahumma inna nas'aluka fi'l al khairat wa tark al munkarat wa hubb al masakin wa an taghfira lana wa tarhamana. Wa idha aradta bi ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra maftunin. Wa nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء، ودرك الشقاء، وسوء القضاء، وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك، وتحول عافيتك، وفجاءة نقمتك، وفجاءة نقمتك، وجميع سخطك. اللهم اهدنا فيمن هديت. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم نفس كرب أهل غزة. اللهم نفس كربهم. اللهم نفس كربهم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
رمضان أتى والقلب هفا، في حب القادم قد شغفا. رمضان أتى والقلب هفا، في حب القادم قد شغفا. فرحان ففيه زكا وسما، من خير الأشهر قد عرفا. فرحان ففيه زكا وسما، من خير الأشهر قد عرفا. رمضان أتى والقلب هفا. رمضان أتى والقلب هفا. الذنب عظيم طوقنا، فالطف يا رب الكون بنا. الذنب عظيم طوقنا، فالطف يا رب الكون بنا. في شهرك هذا موئلنا، من غيرك يا رمضان لنا. في شهرك هذا موئلنا، من غيرك يا رمضان لنا. رمضان أتى والقلب هفا، في حب القادم قد شغفا. رمضان أتى والقلب هفا، في حب القادم قد شغفا. فرحان ففيه زكا وسما، من خير الأشهر قد عرفا. فرحان ففيه زكا وسما، من خير الأشهر قد عرفا. رمضان أتى والقلب هفا. رمضان أتى والقلب هفا. شهر القرآن وشهر الذكر ودعاء الضارع عند الفجر. شهر القرآن وشهر الذكر ودعاء الضارع عند الفجر. وغنيمة خير طول العمر، رحماك إلهي يا ذا الأمر. وغنيمة خير طول العمر، رحماك إلهي يا ذا الأمر. رمضان أتى والقلب هفا. رمضان أتى والقلب هفا. رمضان أتى والقلب هفا، في حب القادم قد شغفا. رمضان أتى والقلب هفا، في حب القادم قد شغفا. فرحان ففيه زكا وسما، من خير الأشهر قد عرفا. فرحان ففيه زكا وسما، من خير الأشهر قد عرفا. رمضان أتى والقلب هفا. رمضان أتى والقلب هفا. الصوم زكاة النفس لنا، نستشعر فيه أخوتنا. الصوم زكاة النفس لنا، نستشعر فيه أخوتنا. ونعين المحتاجين فما غير الصدقات تطهرنا. ونعين المحتاجين فما غير الصدقات تطهرنا. رمضان أتى والقلب هفا، في حب القادم قد شغفا. رمضان أتى والقلب هفا، في حب القادم قد شغفا. فرحان ففيه زكا وسما، من خير الأشهر قد عرفا. فرحان ففيه زكا وسما، من خير الأشهر قد عرفا. رمضان أتى والقلب هفا. رمضان أتى والقلب هفا. رمضان أتى والقلب هفا. رمضان أتى والقلب هفا.